Domin ci gaba da bunƙasa harkar wasanni a jihar Kebbi, babban mashawarci na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan harkar wasanni, SA Suleiman Aliyu, wanda aka fi sani da suna MC Mai Rubutu, ya bayyana mana manufofinsa na ci gaba da taimakawa kowane ɓangare na wasanni tare da gyara wasu daga cikin filaye da kuma gina sabbi domin kyautata wannan fanni na wasanni. MC Mai Rubutu ya ce wannan dai dama ce wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya bashi, ita ce yake amfani da ita domin bunƙasa wannan fanni na wasanni.
Sunana Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu, dangane da abin da ya shafi harka ta wasanni. Magana ta Allah, abin da ya jawo hankali na, na yi la'akari da gwamnatocin da suka gabata sun gadar ma jihar Kebbi wariya ga other sports, wanda duk wanda ya sani, mafi yawanci sun sani dan ƙwallo, amma duk game ɗin da ka sani a jihar Kebbi ana yi. Na buga shi, na wakilci jihata, na kawo ci gaba. Kai har waɗanda ma ba a yi a jihar Kebbi, na je na yi a wasu jihohi, na kawo, wanda a wannan ne dalilin da yasa shi mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi la'akari da irin cancanta ta, wanda ya san irin faɗi tashin da na yi dangane da abin da shafi harkar wasanni, shi yasa ya bani wannan dama. Wanda alhamdulillah, idan mun yi la'akari da wannan shekarun 2, labarin wasanni a jihar Kebbi ya haɓaka, ya canza daga inda aka fito na wariya ga other sports, wanda yanzu haka maganan da ake yi, can inda aka fito in ka shiga stadium zaka ga 'yan ɗaiɗaikun mutane ne, amma yanzu ka je ka ga dubbanin mutanen da ke cikin stadium, saboda mai girma gwamna ya ba mu dama kuma mai boosting morale na matasanmu da masu wasanni a jihar Kebbi. Wanda tashin farko da na tashi, bayan na je na aza ban wanga local government, aza wanga competition na ƙwallon kafa, in je wanga local government aza, na aza different da yawa. Sai muka sake dawo a other sport, muka aza competitions da yawa, wanda muna jin korafe-korafe da yawa da other sport ke yi a jihar Kebbi na cewa ana wariya gare su. Mu aza volleyball an kai final, mu aza beach volley an kai final, mu aza volleyball ta mata an kai final, mu aza basketball ta maza da mata an kai final, mu aza handball ta maza da mata an kai final, mu aza athletic, waɗanda su athletic yau ma za a yi final. So idan muka yi la'akari da waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suna nufin a lot ga al'umman jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya san irin gudunmuwar da muke basuwa dangane da abin da ya shafi matasa, wasanni da al'umma, wanda a koda yaushe muka ga mishi korafi na al'umma, alhamdulillahi shirye yake kuma yana karɓa. Wanda idan muka yi la'akari da bancin waɗannan other sport, a ƙarƙashin wakilcin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Abdullahi Gwandu, na assasa team na ƙwallon yashi, wanda yanzu hakan ga ƙwallo da ta ƙare ta ƙasa mai suna Ƙaura Boys, mu ne muka yi na uku. Kuma bayan mu muka yi na uku, an samu yaran mu guda uku waɗanda aka ɗauka cikin team ɗin Najeriya. Bancin hakan, ga duba da sanin aiki da sanin ya kamata da ƙoƙarin tura al'ummar jihar Kebbi da matasan mu gaba dangane da abin da ya shafi harkar wasanni, na gina filaye na volleyball guda uku a cikin ƙashin jikina da gudunmuwar da nake samu ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Abdullahi Gwandu. Na gina makarantar da ta Amina, na gina Abide, na gina, what do you call it, Salamatu Husaini, waɗanda magana ta Allah na yi la'akari da musamman irin makaranta ta boarding ta mata. A ce yau a tara mata da yawa, ya zama to tsantsan karatu kawai suke yi, ba su da wani abu da idan suka ƙara karatu suna ɗan zuwa su ɗan motsa jini, su ɗan wani abu, in babu shi ga makarantun ne, shakka babu ana iya samun wani abu wanda ba a yi tunanin a same shi ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi sacrifice muka yi wannan. Bancin hakan da kuma idan aka yi la'akari da akwai wasannin da ne magana na cewa mun shirya za mu kawo su. Idan muka yi la'akari da mu Hausawa, akwai wata gagarumar wasa wadda a addinance ta halatta, ita ce wasan langa, wadda a nan arewa mu muka ɗauke ta, amma ni due to wasanni da dama da irin baiwar da Allah ya bamu, mun saki, yanzu 'yan kudu sun ɗauka. To magana gada nake muku yanzu haka, wani sati za mu yi langa, za mu aza competition na mai girma gwamna na langa. Bancin hakan ga kuma dama abin da a quality matashi shi a tunani da hangen nesa. To this time around, ƙarƙashin gudunmawar da mai girma gwamna Dr. Nasiru Abdullahi Gwandu ke bamu, satin da mun assasa langa. Za a yi wannan competition na langa, kuma a shirye muke duk lokacin da wani tournament ya tashi, jihar Kebbi za ta yi participate, Allah ya sha'a. Bancin.
Shi akwai ƙwallon da muke gani da duniya ana yadda a nan bata fara isuwa sosai ba, ita ake cewa futsal. Ƙwallon da ake bugawa mutum biyar bisa, what do you call it, bisa siminti mai santsi, wanda ko da mutum ya haɗu ba zai yi ciwo ba. To maganar da muke muku yanzu haka, wani sati ita ma za mu fara futsal ta jihar Kebbi a kofin mai girma gwamna. Dama mu 'yan siyasa kala biyu ne, akwai 'yan siyasa waɗanda me muka samu, akwai waɗanda me muka zama. Ɗan siyasa wanda me muka samu, shi ƙoƙari ne koyo shi a bashi babban mukami, koyo shi ya tara kuɗi ya aje ma al'umma, ya aje ma iyali ne. Wanda ya zama to shi kuma ɗan siyasa ɗan me muka zama, shi ƙoƙari ne, tunani ne koyo shi ya na za a yi in kawo ci gaba ga al'ummata, ya na za a yi in taimaki al'ummata gobe su zama wani abu. Wanda duk wanda ya san mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya san ɗan siyasa na wanda ai yaya mun ka zama, me za mu zama gobe. To wajibin mu ne mu da aka ba wannan dama mu kasance san kamar mai girma gwamna, wanda ko ka so mai rubutu ko baka so mai rubutu ba, no matter how, no matter what, zaka ce ko da kaɗan ne, mai rubutu na ƙoƙarin kawo ci gaba a cikin al'umma. Wanda wannan Allah insha Allah, tun lokacin da mai girma gwamna ya bamu wannan dama, ban taɓa kwana da tashi ba tare da tunanin wace hanya ce sabuwa zan hissowa domin al'umma su amfana ba. Magana ta Allah, yanzu haka wallahi summa tallahi wa billahi, ƙarshen rantsuwa, da zan samu naira miliyan 1, ba zan yi tunanin farkon tunanin da zai zakuwa min shi mina na zan yi al'umma ta su karu. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu 'yan siyasa, musamman na jihar Kebbi, waɗanda mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu ya ba dama, mu iya ganowa ajiyar kuɗi bai sa mutum ya kuɗi, tare kuɗi ba su sa kai kuɗi, kuɗin kuɗi zuwa suka. Idan Allah subhanahu wata'ala ya rubuta daga cikin masu arziki, da yabi abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, taimaki al'umma, ka gina al'umma. Idan Allah ya yi ka cikin masu kuɗi, zaka zama cikin masu, zaka yi kuɗi. Magana akan duk wanda ya san mai girma gwamna ya san ɗan siyasa ne na ya al'umma ta za su zama. Yanzu haka magana gada nake maka, satin gada muke, wata 4 ga wata, akwai scouters waɗanda za su zo. An ƙididdiga za a hidda yaro 120 waɗanda za su yi screening. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa da samun zuwa wata ƙasa zai je wata ƙasa, wanda ya kamata ya je wata academy zai je wata academy, domin ganin gobenmu, goben al'ummarmu, goben matasanmu, goben jihar Kebbi ta yi haske. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin wakilcin Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu akwai ci gaba da yawa da aka kawo, wanda daga ƙarshe akwai buƙatar mai girma gwamna da yake son shi assasa Sport Commission, wanda Sport Commission wuri ne wanda duk wani abu na ci gaba za a tattauna shi a ciki, duk wani abu da zai sa matasa su samu madogara, al'ummar jihar Kebbi ta samu madogara, Allah insha za a tattauna shi a cikin wannan commission, wanda Allah insha muna jiran response na mai girma gwamna. Mun sa Allah insha za a yi wannan commission domin ganin an taimaki sport da matasan jihar Kebbi. Alhamdulillah, muna da zama da mai girma gwamna, ko kuma in ce mun yi magana ma da shi dangane da abin da ya shafi hanyoyin da za a bi a shawo kanun waɗannan ƙorafe-ƙorafen nasu, wanda ɗaya daga cikin maganin waɗannan ƙorafe-ƙorafen nasu shine commission. Idan aka yi wannan sport commission, duk wanda ya san mai girma gwamna ya san duk wani abu na cigaba da ya ƙoƙari ya samar da shi. Ita gaskiya gaskiya ce ko da kowa baya son ta, haka zalika ƙarya ƙarya ce ko da kowa na son ta. Idan muka yi makan mu adalci, muka faɗi gaskiya, mun tabbatar da a jihar Kebbi ba mu taɓa samun gwamna wanda tsintsate al'umma ta da jihar Kebbi ba irin Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu. Ko ka so ƙaura, sai ka ce ƙaura shi best governor wanda muka samu so far, ko baka so shi ba sai ka faɗi haka. To muna kira ga al'ummar jihar Kebbi mu ci gaba da yin addu'a da fata alkhairi da ba da goyon baya zuwa ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu, domin ya ci gaba da kawo mana ci gaban da ya saba kawo muna a wannan jiha tamu ta Kebbi. To da wannan nake kira ga al'ummar jihar Kebbi, musamman waɗanda mai girma gwamna ya ba dama, su jajirce su yi koyi da irin mai girma gwamna. Duk wanda ya san shi ya san abin ne na al'umma na. Muna fatar Allah Ubangiji ya ƙara ba mu dama da iko na tura al'ummar jihar Kebbi gaba. Mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kaura Abdullahi Gwandu, Allah Ubangiji ya ƙara mai ƙwarin gwiwa domin ganin irin ayyukan da ya ɗauko na tura al'ummar jihar Kebbi da jihar Kebbi gaba. Allah Ubangiji ya ƙara ba shi sa'a. Da kuka sani, sunana Honorable Suleiman Aliyu Mai Rubutu, Senior Special Assistant to the Kebbi State Governor on Sport, wanda a cikin iyawar Allah, idan muka yi la'akari da handball, game ne wanda a jihar Kebbi yana ɗaya daga cikin games masu kawo ma jihar Kebbi nasarori. Inda yanzu haka ma tsaye da muke, akwai ɗan ƙwallo guda wanda ke buga ma National League, kuma ɗan jihar Kebbi ne. Alhamdulillah, gashi ya dawo. To duba da suna fuskantar ƙalubale na fili guda, wanda idan suna da tournament yakan zama musu ƙalubale, sannan ruwa suna cin filin. To yanzu mun yi deciding za mu sake faɗaɗa Za a sake musu wani fili nan ƙasa. So kuma alhamdulillah mun tarar da akwai wani bawan Allah sai manaja wanda shi ke shuka ciki. Butu ma iske yayi shuka, kuma muna buƙatar filin. Cikin iyawar Allah za mu yi fili, za mu fara aikin fili gobe, kuma shi ma dole wajibi ne akwai ihsanin da za a yi mishi domin ganin ya yi shuka ciki. Coach, bancin wannan akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Na ɗaya dai, ga mu da yara matasa sun yi mutum 100, hili guda muke amfani da shi. Kuma hilin ga mutum 100, duk sanda muke da wasanni dole mutane za su zo su cika. Ba mu da hili, muna neman taimakon gwamnati su zo su taimaka mana, su ƙara mana hili guda. Da kuma bayan hili, ba mu da ƙwallaye da sauransu, kayan wasannin na ƙwarai. Dan ka dubi ƙawahun yaran mu, za ka ga babu canvas na ƙwarai a ƙawahunsu da sauransu. Muna neman taimakon gwamnati ta shigo ta taimaka mana, da kuma sponsorship. Yanzu haka shekarar mu 2 muna kai final national under 12, under 15, da mu da Sokoto, Sokoto ke hishe mu, amma har yau ba taɓa zuwa aka ce ma yaran nan ga wani abu na kyauta ba, ga wani abu na daɗaɗa musu rai ba, sai zuwan shi SA mai rubutu, shi ke taimaka mana, shi ɗaya ke taimaka mana, shi muka sani, kuma shi ke da niyyar shi gina mana wani hili yanzu da muke gode mai gwamnati ta shigo ta kama mana.
A matsayina nan, a matsayin gwamnati nake, don da ƙarya da gaskiya ta duka tana ga irin gudunmuwa da mai girma gwamnati Dr. Nasir Idris Abdullahi Gwandu ke basuwa. Ba tare da gudunmuwa ce ba, albashi na baya wannan aikin. To amma ba tare da gudunmuwa ce ba, albashi na baya wannan aikin. To alhamdulillah, ko da yaushe idan na kwakwasa mishi ƙofa dangane da abin da ya shafi taimakon matasa, taimakon al'umma da taimakon wasanni, shina budewa. Kuma Allah insha a wannan aikin ba ma da jima ba, yanzu hakan ga da ƙasa da bulo suna bisa hanya. Insha Allah ko da ba fara aikin nan yau ba, gobe ana fara shi insha Allah.
Yau rumfa ce.
To za a yi ƙoƙari.
Filiya ce.
Okay, wadda ake zama.
Kaɗan, amma rumfar da za a yi, in har ruhuna za a yi, dole sai an yi guda biyu, a yi guda nan, a yi guda can inda abin nan Official za su zauna.
Tun da court biyu.
Okay, to ba da dama, za mu duba yiwu haka insha Allah. Okay, to yanzu in su a samu kenan za a yi guda huɗu, ya zama to biyu, guda na dubin nan, wadda a can guda na dubin nan, sai guda na dubin can, guda na dubin can. So that don ya sa ba mu samun chance. Eh, okay. Insha Allah za a yi.
Allah ya
Insha Allah. Amin, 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 amin.